Zanga-zanga yanzu kuma me ake ji? Muna da hankali har yanzu? Akwai ƙasashen da zanga-zanga ke iya amfani a cikinsu. Mu ba irin wannan ƙasar ba ne. Ƙasashen da ba a irin wannan zalunci shine ake zanga-zanga. Amma ƙasar da ake zalunci ba zanga-zanga ake ba. Inda shi ake yi, da Annabi Musa abin da ya sa Banu Isra'ila suka yi kenan. In ana muku mulkin danniya, to ba yadda za ku yi ku ce kuma za ku yi zanga-zanga sai ku ci nasara. Wawayen cikin mutane sai su ce ba sa jin kowane yare sai wannan. Kuma ba kwa jin kowane yare ai sai bakin bindiga. Ba irin Najeriya ba ne ake zanga-zanga a ci nasara, kwata-kwata ba irin ta ba ne wallahi. Kuma duk wanda ya gaya maka wannan, wallahi ya cuce ka ne. Sannan a madadin da aka yi zanga-zangar ya zama an yi wa su waɗannan azzaluman ne, sai zama waɗansu azzaluman cikin talakawa kuma suna cutar talakawan. Yanzu in aka ƙona mota, motar gwamnati aka ƙona, in aka fasa shago na gwamnati ne, mawai aka yi asara, gwamnati tana asara ne. Kun gama zanga-zangar akan an yi mulkin danniya, an yi zalunci, za a sake cika takardu kuma a sake sabon zalunci da abubuwan da kuka faffasa, a ci kuɗinku akan hakan. Yanzu wani yana jira duk a gama wannan abun za a bashi kwangila ya ci oba akan abubuwan da aka kakkarya da abun.
Kabiru Gombe ya yi cikin kwanan nan, ina ganin ko jiya ko shekara, cikin kwanakin nan da ya yi shi. Yana magana cewa duk waɗannan maganganu da ake na zanga-zanga, ai ba wani abu ake nufi ba illa dai a ci mutuncin malamai. Kaga akan zanga-zanga jama'a, shi in ka tashi zuwa zanga-zanga mallami riƙe ka zai yi ya sa ma takunkumi ya ce baka zuwa. Amma shi kuma mallami haƙƙi ne gare shi abin da ya karanta na gaskiya ya faɗe shi. In bai faɗi ba ya ɓoye ilimi. Sannan malaman nan ku bar zagin su, in kashe su za ku yi, gara kashin ku da su ɓoye ilimin su ce Allah ya sa su wuta. Ku kashe su ya fi musu sauƙi bisa ga Allah ya caje su da ɓoye ilimi. Don haka dole su bayyana. Amma yanzu in na ce zina ba ta da kyau, in na ga mutum zai zina kama shi zan yi in riƙe. A'a, ni na to me baƙin ciki ciki? Ni matsayina na mai wa'azi na ce zina ba ta da kyau. Na gama nawa aiki, ya rage gare ka ko wa'azin ya shiga kunnen ka ko ma ka yi birin. In ka zo yi zina, in na gane ka ƙyale, Allah zai caje don me kake faɗi. Da ka faɗa mai kila da zuciya ta yi ta kare ya fasa, amma ka ƙyale, Allah zai caje da ɓoye ilimi. Muna tare? Amma in na faɗa ma kun ba hana ka zai ba, in ka ce kai ni zan yi ma, ina iya kai gidan yari, abin da zan yi ma. To shine sai an ka laɓa ga zanga-zanga, mallam wane ɗan ka sai ka ji yaro matashi ya gunduma ma tsohon malami zagi. To ka zagaye halin shi a Tinubu. Ku zage malamai, Tinubu ya yi muku laifi. Shi kuma Tinubu shekaran jiya ya wanke kansa, shekaran jiya ran Alhamis. Ya gayyaci sarakuna, mai martaba sarkin musulmi, sarakunan inyamurai, sarakunan yarba da sauran traditional rulers. Ya gayyace su. Ya kalli idanunsu ya faɗa musu gaskiya. Ya ce wannan kujerar sayanta ne, kuɗi na ni kashe na hawa wannan kujera. Wallahi Tinubu bai taɓa burge ni ba kamar wannan magana da ya yi. Ya ce kuɗi da ya kashe. Tinubu ya yi ƙarya ko ya faɗi gaskiya? Ya faɗi gaskiya. Kuɗi kun ka amsa, to don haka ko kwaccila da kuturu dole mai aski. Kun ci taliya, don haka dole ku kwana da yunwa ku yini da ita. Taliyar ta ƙare. Ba shi kenan ba. Kuɗi ya kashe. In kana kashe Tinubu bai faɗa ma adadin kuɗin da ya kashe kafin ya hau shugaban ƙasa. Tun daga firamare har ya kai ga abin da sauransu. To, don haka yanzu ku ƙyale shi kawai. Iyaka mu yi ta addu'a Allah ya kai mu 2027 wannan in koma ansa kuɗi kuka yi kakku fasa, ku amsa ku koma zaɓe nai. Ya koma cin ubanku.
Shekaran jiya mukamai ya fisuwa, ina tsammanin wanda ba Bayarabe wajen 10 sha wani abu, mutum biyu ɗaya ba Bayarabe, sauran 10 duk Yarbawa ne. Ni ce Allah shi ma albarka Mallam Tinubu. Allah shi ma albarka Mallam Tinubu, ka nuna da duk wanda ya samu jama'a ya taimaki ƴan uwa ne, don Allah wannan ɗan ƙwarai ne ko mugu? Yanzu kuna tsammanin Bello Yabo ya zama shugaban ƙasa, me kuke zato? Sai in jawo Inyamurai in zagaye su da ni? Ha? Ba Tinubu, jawo ƴan uwanka, kuɗi ka kashe kujera sai abin ka kai, jawo ƴan uwanka. Wanda duk ya magana faɗa mai kuɗi ka basuwa. Yan ana son ka bari ya su biya kuɗin da ka ba su, sannan sai a zo a yi abin da ya kamata. Da ya kata nan ba. Allah ya shirya da mu. To mu da
Allah ka saka wa Mele Kyari da alkhairi. Ya ce daga nan in na tashi yanzu ko gidana ba zan je ba, zan je in ga mashi. Ya sake ɗauka ta muka je ofishin National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya sake ga masa fa muna so mu ga shugaban ƙasa kuma da gaggawa. Ya ce ni ma daga nan, ya ce kuma mun faɗa wa Mele Kyari, ya ce to kun kyauta, kun faɗa wanda zai gan shi da wuri. Ni ma daga nan duk abin da zan yanke zan yanke a yau sai na je na gan shi na gaya mashi. Bayan sun masa magana aka duba zai tafi kaza, zai tafi kaza, zai tafi kaza. Ƙarshe jiya aka ce an ba maluma dama su je su gan shi. Haka muka haɗu daga ko'ina Najeriya, maluman suka zo. Shugaba ya jagorance mu, muka je aka zauna da shugaban ƙasa. Na rantse da girman Ubangiji, wallazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sama ba tare da turaku ba, ban taɓa ganin shugaba ana gaya masa maganar gaskiya ba tare da aka da me yake so me bai so ba, wallahi kamar jiya. Wallahi shugaba yana dab da shugaban ƙasa, daga mataimakin shugaba sai shi, magana yake yana haka, za ka ɗauka da shi shugaban ƙasar zai. Sheikh Abdulrahman Chief Missioner na Ansaruddin, ga Yarabanci ya ƙin Yarabanci ya rinka Turanci, duk saƙon da ya kamata ya zazzago. Farfesa Salisu Shehu ya karɓa. Haka maluman nan duk abin da ka sani matsalar ɗan Najeriya ba wanda su gaya mashi ba. Za ka ɗauka duniya za ta tashi. Mun je da tsammanin za mu yi minti 30 sai da muka wajen awa 3. Shugaban ƙasa yana zaune ya natsu yana saurara, bai yarda a yanke kowa ba. Bayan mun gama ya ce tun da aka gaya min abin da zai kawo ku, na ce bari in tattaro jami'an da su na ɗora wannan amanar su ji abin da za ku gaya min da kunnen su su ma, sannan su yi muku bayanin wani mataki za su ɗauka, sannan kamin mai magana. Ya ce ga mataimakin shugaban ƙasa na zaune. Harkar economy na Najeriya ƙarƙashin ofishin wa take? Mataimakin shugaban ƙasa. Ga ministan finance, ministan kuɗi na Najeriya, shi ma an kira shi, ga shi a zaune. Ga ministan budget, shi ma an kira shi. Duk harkar tattalin arziki da tashin farashi da saukarsa da tsadar dala da waye, an kawo waɗanda za su yi magana ko ba kawo waɗanda za su yi magana ba? Abin da ya shafi tsaro, ya kira National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya zo yana zaune a wurin. Ni da naga irin shigar da ya Nuhu Ribadu jiya ya sako su baƙaƙen kaya, na ɗauka da gori masa bisa fara zai wuce. Kai da ka gani ka san ba sassauci. Ya kira shugaban gwamnoni, gwamnan forum gaba ɗaya, gwamnan Kwara. Ya kira wani gwamnan kudu, shi kuma shi ne menene na gwamnoni? Progressive. An kira shi, shi ma yana zaune a wurin. Gwamnan Imo, dukkan wani wanda ke da